Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum, ni ce dai Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban mawaƙi, mawaƙi ne kuma na siyasa. Sannan kuma mawaƙi ne da ya tsaya a waƙan ma shi APC kaɗai yake wa waƙa. Ko me yasa, za mu ji a yau. Yanzu za mu gabatar muku da Jadda Garko. Barka da zuwa.
Hajjaju.
Na'am, bismillah.
Allah sa dai ba zaunar da ni kika kirantsar da ni ba.
Ka fara jin tsoro ne, Jadda?
A tsoro kuma?
A yauwa.
mutum akan aikinsa.
Yawwa, to barka da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Yawanci idan misali baƙonmu ya zo, mukan yin tsokaci akan matsaloli na al'umma, ba da shawara akan abubuwan da suka dame mu ko kuma nasiha dai. So yau muna fata ko kai za ka ɗan ba mu nasiha da mu da masu kallo a gida da masu kallo a nan.
To insha Allah zan yi iya abin da nake da ilimi a kansa in ba da amsa, abin da ban sani ba kuma sai mu bar wa Allah lamarin.
Gaskiya ne. Eh. To, ko za ka ɗan ba mu shawara akan
To, shawara a mazaunina na matashi mai ƙarancin shekaru, ko kuma in ce matashin dattijo nan gaba. Abin da zan iya kira ga musamman yankin da ya shafe ni, matasan arewa, shine su san kansu tukunna, su daina zama 'yan raka amarya, a ɗebe su a nan da su babu manufa, a ɗebe su a nan da su babu manufa. Ya kamata su zama suna da focus a karan kankin kansu. Idan an zo an gaya musu magana, ya kamata su tace ta, ina ne farkonta, a ina ta tsaya, ina kuma ta dosa. Saboda idan ya zamana baka da manufa, to za ka zamana baka da rayuwa completely. Saboda abubuwan da suke faruwa a rayuwar yau da kullum ta arewacin Najeriya, muna da yawan da ya kamata a ce yawan ya amfanar da mu, amma kuma sai ya zamana yawan yake nema ya zama mana matsala.
Matsala.
Idan zan iya tunawa, yawan al'umma rahama ce, whether da addini ko ba addini. Dalili na shine, idan yawan ƙasar China bai zama musu matsala ba, to ban ga dalilin da yawan arewacin Najeriya na matasa zai zama matsala ba.
zai zama mana matsala.
I was in the Beijing, na ga yadda suka zama cewar ba su da majalisa ta zaman shira, ta zaman a yi munafuncin wane, ko kuma a ce wane ya wuce da riga jiya, yau ma ita ya saka. A duk mutumin da kike gani yana da wani abu da yake yi wanda yake potential ne kuma effective to the public. Amma unlike mu a nan, za ka zo gida, misali kamar mu yanzu da muke da iyayenmu, mun yi rayuwar ƙauye kuma tushen mu kenan.
Mu a nan.
Za ka je gida, mutum zai zo ya ce ai dama kai yake jira, ba ku waya ba, ba ka da shi a schedules, bai san sanda za ka zo ba, ba wani ba bashin cas ba na amma da ya ganka kai yake jira, ko kuma ya bugo maka waya matarsa ta haihu bayan Allah ya bashi notice. Irin waɗannan abubuwan da dole akwai abin da shugabanci ne ya jefa mu a ciki, akwai abin da orientation ɗinmu ne ya jefa mu a ciki a karan kankin kanmu.
Haka.
So tunda mu rabu da manyanmu, su rayuwarsu ta riga ta yi nisa ta tafi. Matasan ya kamata mu san kanmu, mu yi wa kanmu wani foundation da karan kankin kanmu, mu ƙyale shugabannin su je su yi uzurinsu, mu ma mu samar da sabuwar rayuwa irin tamu.
Haka. To mun gode sosai, da fatan kuma za mu amfana da shawarar da aka ba mu. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Jadda Garko.
Ina sauraron ki.
Me yasa ka zaɓi ka zama mawaƙin APC zalla?
To, shi kin san duk ɗan adam a rayuwa yana da dalilan yin hagun ko yayi dama. Na farko dai, ni mutum ne talaka, ɗan almajiri wanda ya taso a gidansu ya gaji karatu da noma. Wannan dalilin sai na ga to idan na ce wannan abun zan ci gaba da tafiya a kai, ai ina da yayu sun taso shi suke yi. Kuma bayana ƙannena shi ma duk sai mu tattaru a guri ɗaya. Sai na ga to ya kamata a buɗe Tunda na ga wasu gidajen, zaki ga gida ɗaya can akwai lauya, akwai direban jirgi, akwai injiniya, mechanical engineer ko civic engineer, haka dai. Sai na ce to ni bari na zaɓi na yi siyasa. A siyasar kuma in samarwa kaina sana'a a ciki. Wannan dalilin sai yasa na ce to bari na a siyasar wacce zan yi. Na fara siyasa ne tun daga jam'iyyar PDP. Daga PDP na shiga APC. Zo na ɗan je cirani a NNPP lokacin da za a kafa gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Saboda kalmar da aka gaya mai cewar ba shi da kowa. So sai muka je muka ari layi, muka sauka shoulder, muka je muka taimaka masa. So daga wannan lokacin kawai sai na zaɓi kawai in zauna. Sai aka yanayi ya zo, marigayi shugaba Buhari yana takara a APC da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya zama sun haɗu da Buhari, that's 2015. To tun daga wannan lokacin na shiga jam'iyyar APC, kuma sai na ɗauki wani tsari guda ɗaya zuwa biyu. Tsarin shine Goodluck Ebele Jonathan da shi da marigayi Umaru Musa Yar'adua sun yi karɓi handing over daga gurin Obasanjo. Obasanjo ya wakilci ƙabilar Yarabawa kuma daga kudancin Najeriya. An dawo da ticket ga marigayi Umaru Musa Yar'adua a mazauninsa na ƙabilar Hausa Fulani kuma daga Arewa. Allah ya yi wani hukuncin wanda ba kowa ya zarta saka shi a cikin tebur ɗin ba. Power ta sake komawa kudancin Najeriya. Daga baya aka zo da tunanin cewar bari a sake dawo da power arewa. So kwana 18, ina ga ko 26 dai a wannan tsakanin da rantsar da second tenure ta mai girma marigayi Muhammadu Buhari, na fara tunanin ya za a yi power ta koma kudu. Wannan dalilin na fitar da wata waƙa cewar mu mun yarda da karɓa-karɓa. Abin da yasa kuma na kawo wannan dalilin shine na zauna na yi nazari, Najeriya mixed language ce kuma mixed tribe, mixed religions. Ƙabila ɗaya ba ta iya kafa gwamnati ba. Sannan addini ɗaya ba zai iya kafa gwamnati ba. Dole ana buƙatar Allah ne ya san dalilin da ya haɗa mu. To tunda har Allah ya haɗa mu, babu dalilin da za mu ce za mu rabu a dukkanin sauran mu'amala. Wannan dalilin ya sa ni sai na ga to power Buhari ya yi zai yi takwas, tunda an rantsar da shi second tenure sa. Me ya rage shine power ta koma kudu. In ta koma kudu, hannun wa? Mai girma Muhammadu Buhari ya karɓa ne a hannun wanda ake gani daga kudu kuma ake ganin sa kamar yana representing ɗin ƙabilar Igbo, ko da dai a minority tribe yake, amma dai dominant ƙabila ta area sa shine Igbo. So symbol ɗin Goodluck Ebele Jonathan yana wakiltar ƙabilar Igbo ne. So wace ragowa ce ƙabila in ka haɗa Wazobia, Yarabawa? Wannan dalilin yasa na tunani na ya tafi kan Yarabawa. A Yarabawan sai na ga to a waye kusan yake da majority, waye ake jin maganarsa, waye ya yi sacrifice wajen baiwa siyasa rayuwarsa completely kuma ya gaje ta? Sai tunani na tafi kan President Bola Ahmed Tinubu. Da na je kansa, ban fara bincike a kansa ba, sai na fara bincike kan family ɗinsa, that's Tinubu family. A bincike na sai na tsinto Alhaja Abibu Marigayya, wacce ita ce mahaifiya ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A cikin tarihinta sai na ga cewa kusan duk masu arzikin arewacin Najeriya da suka je suka kafa sansanin arziki a Lagos, kusan ita ta ba su gudunmuwa. Kusan irin ta ba su kariya sosai, kuma ta freedom fighter ce ga mata. So wannan abubuwan sai na ga to ashe duk abin ma da Tinubu ya zo yake yi, kusan kwata yake yi na irin hustle da struggle da mahaifiyarsa ta yi.
Gado ne. Maman
Wannan dalilin yasa na ga to akwai ɗan wani burbushi da ya sha a nono da zai iya wani abu. Wannan dalilin yasa tunani ya tafi da shi kansa. Amma dai na sha tsangwama daga cabals da wasu daga arewacin Najeriya, an kira ni mahaukaci, kaza irin abubuwa dai da wannan. To amma ni I believe akan abin da na yi yadda, saboda na san kafin na fitar da tunanin ma wasu sani, aƙalla a kasara na yi kusan kwana 40 ko nama bana ci.
Na me?
Saboda kawai in tabbatar da abin da na tsaya akan nasa zai yi ko ba zai yi ba. So kowa akwai irin yadda procedure da yake bi. Akwai abubuwa da in na faɗa da yawa su za su gama kawai irin Hauka ne ko wani, to amma calculation ne na kowa. Kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, yau idan na kunna rediyo za a ce President Bola Ahmed Tinubu. Irin wannan formula na yi amfani da ita a current Kano.
Wataƙila rashin naman nan ne ya kawo shi kenan.
akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na?
Shi ma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ka yi mishi wannan kwana 40 baka ci nama ba?
Shi a kansa na fitar da ƙungiyar daga liman sai na'ibi. Lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda muke cikin kunshin gwamnati a wannan lokacin an sani ba a san sa. Amma daga ƙarshe da muka yi kuma muka yi working, muka je muka famfa kunnuwan kantomomi a wannan lokacin, su wannan deputy governor na yau, Murtala Sule Galadima Garo, ya jagoranci abin din.
Kuka taimaka.
Sai cikin ikon Allah, taimakon Allah ya zo. Marigayi mahaifin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Maji Daɗin Kano, ya ba mu gudunmuwa 100%. Mun je da asuba, mun je ƙarfe 3n dare, mun zauna da shi. Lokacin ba shi Kwankwaso bai sani ba, ta yadda muka yi winning ɗin mind ɗin mahaifinsa. So mun dai yi abubuwa kuma alhamdulillah, tunda dama idan kana nema, duk abin da bai wuce ka'ida ba in ka yi shi ba laifi ba ne.
Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Jadda. Jadda, ka yi magana, ka yi bayanai akan shugaban ƙasa, kuma na tabbatar kana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya wurin kawo shugaban ƙasa har suka ya zama shugaba a yau. Amma kuma gashi nan ana ta damawa da wasu kuma ba a ganin ka, wani lokaci za ka ga an je taro ba a ganin ka, ko kuma kai baka da ubangida ne a APC shi yasa ba a gayyatar ka?
To, wannan kalmar taki magana ce ƙwaya ɗaya amma mai harshen damo. Kalmar ganina a taro daban, kalmar ubangida daban. Bari na ɗauki ta biyun, kalmar ubangida. Gaskiya ne, ni Jadda Garko a harkar siyasar APC Najeriya a yau ban da ubangida. Amma ina da mutanen da ra'ayi ya haɗa mu. Ina da mutanen da nake ganin girmansu. Dalili da yasa na ce bani da ubangida a harkar APC, babu wani tilan mutum ɗaya da yau zai bar APC ni dalilin sa na fita. Dalili shine, idan kika ɗauki jihar Kano, ina da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina da DSP Barau Jibrin Maliya. Cikinsu kowanne akwai fuskar da nake kallonsa, sannan kuma ina da mai ɗakin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Gwaggo. Idan kika tafi Kaduna, ina da mai girma current gwamna na jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Ina da Speaker Tajuddin Abbas. Idan kika tafi Zamfara, ina da guda ɗaya tilo wanda ɗaya ne kusan zan iya cewa tamkar da dubu a gurina, shine mai girma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. So haka duk jihohi, ina da mai girma vice president a Borno, ina da gwamnan Gombe, ina da Malam Nuhu Ribadu daga Yola, daga Adama. So jihohin haka zaki ga kusan duk akwai abokan mu'amala wanda ra'ayinsu da nawa ya zo ɗaya. Muka tafi muke yin abu ɗaya saboda sun yarda da manufar. So idan yanzu misali ɗaya i fita, sai na ce na bi ɗaya, na bi shi na fita, to ragoyin su kuma in ya da su. So wannan ta sa na kallafa wa kaina ban da ubangida. Ba mamaki ta yiwu rashin wannan tana iya yiwuwa yanzu idan an zo za a baje abu a tebul, wancan zai kawo wancan, to sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi tunanin ai Barau zai iya sa sunana, Barau sai ya tunanin a Ganduje zai iya saka sunana. Wannan dalilin ta jawo na rasa abin da ake nema. Amma dai duk wannan akwai kuma ubangida ɗaya daga kudancin Najeriya wanda ya yi min halacci bayyananne, wanda ban sani ba waɗannan ɗin sun yi ko ba su yi ba, shine James Abiodun Faleke, ɗan majalisa mai wakiltar Agege a jihar Lagos, ai Ikeja, sorry. Shi kusan sau uku ya ɗauki CV na ya shigar da shi Villa, amma daga bayanan da nake samu daga ofishin chief of staff shine shi a report ɗin da suka bayar ma Jadda Garko ya mutu. Wannan shine report ɗin da ke kunnen mai girma shugaban ƙasa. Ba maki ko sai ya ga wannan shirar ko kuma taron da na wakilta na jihar gwamnatin Kano da matarsa ta zo, ba maki wannan ne zai tunasar da shi cewa Jadda Garko is alive. So akwai abubuwa da yawa da dama an ce ciki ba iya abinci aka yi shi ba, ana barin yana ɗaukar abubuwa da yawa. To akwai abubuwan da idan na bayyana, ba mamaki mutanen arewa wasu za su ce ma to me yasa na tsaya nake APC, ko kuma me yasa nake ci gaba da kare gwamnatin, ko kuma me yasa. To amma amsa shine ni dama sa kai an ce ya fi aikin bauta ciwo ko? To ni na sa kai na dama zan yi. Kuma Idan yanzu misali kuka taso da abokinka, kuna komai tare, sai ya zama na kana bin sa limancin sallah, sai ya haifi ya ta girma, sai ka nemi aure, sai ya hana ka, sai ka ce sallar da yake ba daidai kake yake ba, wacce kuka yi baya ya take?
Haka ne kuma.
To wannan dalili, akwai dalilai da yawa. Wani sa'in kai haƙuri da situation. Kuma ita siyasa yar halacci, ban taɓa ganin wani kasuwanci ko kuma wata mu'amala da take da halacci irin siyasa ba. Wani sai ranar handing over ma ake iya sallamarsa. Wani ba wai sai ka yi kuɗi ba, ka samu mutunci, ka samu kima. Idan an zo duniya, kowa ya shaida cewa a'a, wane ya yi deserving da a yi masa kaza, ko da ba a yi ɗin ba. Wanda alhamdulillah ina da wannan respect, kuma a mutunce, kuma ban saba Allah ba.
Me yasa ake tunani kamar girman kai ne ya hana ka ka bi tawagar Rarara?
To ai
Kuma ake gani kamar shi ne dalilin da yasa ka koma baya.
Girman kai. To, kin san wani sa'in mallakar kanka kai shuru tana iya baiwa mutane fassara daban-daban. Wani sai ya ce a'a, wannan dolo ne saboda ba kai magana ba. Wani sai ya ce wannan ai girman kai gare shi. Wani sai ya ce wannan ya fiye iya yi, wani ya ce jin kai ne da shi. So amma ba a iya samun amsa sai an kwankwasa an tambaya. Saboda kamar yadda wani proverb ne, "The empty container has more sound while the filled one has low sound." So ni abin da ne da shi a rayuwa shine abin da aka gayyace ni aka sako ni a ciki, shi na fi shiga na yi. Dauda Abdullahi Kahutu Rarara mawaƙi ne mai zaman kansa, yake jagorantar kamfaninsa registered one. Jadda Garko mawaƙi ne mai zaman kansa, yake da kamfani registered one, wanda kusan duk shekara gwamnatin Najeriya da ta jiha da hukumar census da sauransu sukan amfana da ni. Kusan akalla ƙasar nake iya biyan haraji da kuɗin ma'aikata wanda ya kusan 17 something million. So akalla kasara ina ga product ne ni da ya kamata in tsaya da kaina.
Gaskiya ne.
In ba yanzu ba, daga shekarun baya zuwa awa kafin in shigo nan, ban san wani abu tsakanina da kamfanin Rarara, wani dispute ko kuma wani problem ba. Amma kin san fahimta fuska ce.
Fuska ce.
Na sha kiraye-kiraye, ko ranar da suka kaddamar da wata ƙungiya ta Triple R, ba a ganni ba. Me yasa? An gayyaci ni na ki zuwa, kaza kaza.
An gayyace ka din?
To, amsa dai ba gayyacen ba. Kuma abin da yasa na san Eh, ai ya danganta da me saƙon invitation din.
Da an gayyace ka, zaka je? Amma da an gayyace ka a matsayin invitation, ai sai ka je taro ne kake sanin menene taron yake ya
Eh, a'a, ai shi kin san invitee mutum kala biyu ne. Ba akwai guest of honor ba, akwai kuma wanda kawai cika guri ake so su yi. So shine ya danganta. Yanzu a jikin invitation ana iya saka VIP. Ba maki za a iya gayyata ta dan na witness cewar fuskata za ta iya baiwa shugaban ƙasa da wanda duk suke da ruwa da tsaki a jam'iyyar APC da gwamnatin APC cewar ganin su wane, eh, haɗin kai aka kira kuma a tafi da murya ɗaya. Gani na zai iya cewa eh, wannan an samu haɗuwar kai.
Na gane.
Ba maki za a iya amfani da akwai kuma mutumin da za a kira shi, kawai fuskarsa za ta iya sai da programs.
Abin.
So ya danganta. Sannan kuma ya danganta da idan an tashi, a'a, floor member aka sa ya kira ni, ko kuma shugabannin ne, a'a, bacin invitation din da Allah wane muna buƙatar appearance ɗinka a guri. So duk ya danganta da irin wannan. So amma ni kuma daga yanayi na, daga ɓangare na, tunanin da nake shine wannan abu ne da ya shafi ƙungiyar su, kuma sun san Jadda Garko yana da ƙungiya wacce take registered a PCC, wanda kuma duk gwamnonin arewa da duk wani mai kaiwa da kawowa a APC da gwamnatin Tinubu da shi kansa shugaba Tinubu sun san cewa wannan ƙungiyar tana nan stand on. So wannan dalilin ina ga shi zai sa a yi tunanin ba sai sun gayyacan ba.
a yi tunani kamar girman
Ba maki idan magana ce da aka ce a to a zo duk wanda suke APC da 'yan ɓangaren kamar irin su Nuhu Abdullahi, 'yan gidan Malam Nuhu Ribadu, kamar irin mu su Ali Nuhu, su Rahama Sadau, 'yan gidan su Akiram, 'yan gidan mai girma Kashim Shettima, da irin su 'yan gidan Nentawe. So ba maki duk in ce aka yi a zo a haɗu gaba ɗaya. To kin ga wannan In aka ga ba a ga Jadda ba, to ba mamaki sai a ce Jadda fitinanne ne. To amma wancan abu ne da ya shafi ƙungiyar su.
Na gane. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, Jadda, ka yi waƙoƙi da dama. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin baitutukan waƙoƙin da ka yi, musamman wacce ta fara fito da kai duniya. Sannan kuma za ka sake mana waƙa wacce masoyanka kake tunani sun fi so.
To, ikon Allah. To, waƙa da zan iya cewa ta fara fito da ni duniya, na yi waƙoƙi da yawa, amma waƙar da kusan ta zama kusan symbol ɗina kusan guda biyu zan iya cewa, amma su ba su shafi siyasa ba. Waƙoƙi ne da ba maki kin taɓa tsintar kanki a ciki, na tsinci kaina a ciki, mai kallo na da sauraro na ya tsinci kansa a ciki. Akwai waƙar da na, akwai lokacin da aka yi ta zagin abokina Dauda Kahutu Rarara cewar kuɗi kawai mawaƙan siyasa, dalilin sa aka yi ta ce mana ai mu mawaƙan siyasa kawai kuɗi muke bi. Sai na zauna na ce to bari mu ga menene ba zai, in an masa ma ba zai ji ba, ba zai ma yaba ba. Sai na zaɓi abubuwa guda uku. Sai na zaɓi ƙasa wannan da ake takawa, sai na zaɓi iska, sai na zaɓi lokaci. Ina ga wayannan duk in ka waƙe su ma su ba su ma san ka waƙe su ba, ba za su wannan ba. Akwai waƙa da nake cewa na ji daɗi mulki da ba a yi nasa dindindin, kujerar mulki kamar kujerar aski ce, kan ka hau wani ya hau, da ka gama dole ka sauka. Ba maki kin yi mu'amala da mai mulki, ya yi mu'amala da mai mulki. Wacce nake cewa kuma ta shafe ki ta shafe ni shine kowa a gidan aro yake in ma ba a gidan haya yake ba. Ko ka saya ko ka gina, wataran wani tilas za ya sa ka fita. In ka yi musu abin da na ce to imanin ka yayi kaɗan. So ita kuma wucewa na zo yi sai na ga yara suna rigima su biyu, sai ɗayan ya ce ka dalla kai da babanka yake gidan haya. To sai nake fahimtar cewar shin shi mai ɗan da aka haifa a gidan haya ko aka rena a gidan haya ba shi da ‘yanci ne kamar ragowar ‘ya'ya? Wannan shine ya ɗau hankali na, sai na ga kuma lokacin ni ma a haya nake.
Haka.
So wannan dalilin sai ya bani ikon yin ta. So irin kusan mutane sun fi recognizing ɗina da waɗannan waƙoƙin guda biyu wanda ba su shafi siyasa ba. Amma wacce ta zo kwana-kwanan da nake tunanin ta fi kira mini masoya, kuma wasu ma ba su ƙaddara ni ne mai waƙar ba. Dan ba mamaki ko ke yanzu idan na gaya miki ba lallai ki tunanin ni ba ne.
Ko za ka rera mana?
Saboda aron hannu na.
To.
My dadash dadash my dash, my dadash dadash my dash. Bambolubo, mbambolubo, mbambolu mallakin zuciya. So aron hannu nai. Wasu sun ce na tsufa ba zan iya soyayya ba.
waƙar soyayya
To sai kuma na je na ɗana, kuma cikin ikon Allah Magana ta gaskiya irin alhamdulillah dai kawai, ba sai na ce komai ba.
ta karɓu. To, Rarara abokinka ne ko mai gidanka ne?
Abokina ne.
Amma mutane suna ganin kamar mai gidanka ne.
A to ai mai gida shine ana samun mai gida wanda ya koya ma. Ana samun mai gida wanda ka kasa kaiwa wani guri ya kama kai kai ka. Ana samun mai gida wanda ya ɗauki jari i baka. To duk waɗannan ukun babu ɗaya.
Duk kuma Aboki ne kenan.
Aboki ne.
Ka yi magana ɗazun nan akan mawaƙa yanda ake kallon ku. Ana muku kallon maroƙa. Kai kana ganin kanka a matsayin maroƙi?
To, akwai general language ko kuma a ce kalmar da ta iya hawa kan kowa, kowa ba zai kauce mata ba. Yanzu idan ka kalle ni a mawaƙi, duk suturar da Allah yi min na gode wa Allah, in ka ce maroƙi, tun da farkon institution ɗin da aka ya fara ba zan kauce mata ba. Ba maki sai ka shigo ciki ka yi mu'amala da ni sai ka gane wannan kalmar ta cancanta da ni ko kuma ba ta cancanta da ni ba. Idan aka tashi generalizing duk wani bawa Ai maroƙi ne, tunda yana roƙon Allah. Kin ga ta hau kan kowa. Da an ce mana maroƙa, sai mu ce to ai kowa maroƙi ne. Mun ba da amsa cikin sauƙi. Domin me? Whether kana da addini, baka da addini, akwai abin da kake roƙa. Kamar da shi shine mabin buƙatun abin jibantar al'amuranka. So kin ga kalmar roƙo ta hau kan kowa. To so samu da malaman Hausa a university za su zauna sai su canja wa kalmar suna, saboda ta shafi kowa.
Suna.
Amma ya danganta da wa aka gaya, da lokacin da aka gaya masa, da dalilin da yasa aka gaya masa. Amma ni na amsa sunana, ni mawaƙi ne, amma ni ba maroƙi ba ne. Domin ko a gwamnati yanzu da ake, duk mutanen da na faɗa da waɗanda nake taɓa mu'amala da su, babu mutum ɗaya, zan cika baki, babu mutum ɗaya da daidai da rana ɗaya na taɓa buga masa waya ko ne masa message cewar taimaka min da wani abu. Ni yadda nake shi ne, yanzu idan na kalli Hajiya Hadiza, kamfani gare ki, me yake so a wannan kamfanin naki ya tafi? To zan je in ɓata dare in tunani menene daidai da abin da zai zo ra'ayinki. Zan zo miki da proposal cewar ina da idea kaza, ya yi miki? Eh, to in zan yin kaza za a biya ni. In bai miki ba, ban da matsala. Akwai waƙoƙin da da yawa sai na yi su ma na ce gashi na yi su akan kaza, sun zo daidai da manufa, amma a yanayin cinikin kaza za a biya wajen ɗawainiya su shiga public. In mutum ya kasa biya, sai in janye su cikin ikon Allah, ba za a ji su. So ni magana ta gaskiya, ni kamfani na na dogara da sana'a nake yi, ba roƙo nake ba, don ba wanda na taɓa roƙo a harkar.
Yawancin waƙoƙin da kake yi wa jam'iyyar APC, duk yabanta kake yi, kana gani ba su yin kuskure ne? Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To jama'a.
Wannan tambayar taki tana da amsa gajeriya kuma tana da ɗan son ƙarin bayani, amma bari mu fara baki amsar gajeriya. Shine akwai wani logic, shine not every person is 100. So idan muka ɗauki wannan, da mu da shugabanninmu dukkaninmu ajizai ne, ba zai yi a ce komai mun yi daidai ba, amma kakan ɗauki mafi aƙalla. Dalili yake jawowa wani abun in an yi shi sai ya yi wani daidai, kuma wani sai ya zama masa ba daidai ba. So kuma dama a new government has a new policy. So ba mamaki akwai tsare-tsare da ba mamaki ni ya yi mini, amma ke ba lallai in miki ba. Ba lallai yi wa Mr. A ba, sai yi wa Mr. B and C. To amma abin da na sani shine mutanen Najeriya they are aware da manifestation na tsare-tsaren jam'iyyar APC kafin su zaɓe ta ta zama in power. So wa'annan manifestation ɗin an kauce musu ne ko kuma ana kansu? Kin san ana son a gyara targaɗe, amma ba a son wahalar gyaran targaɗe. To me yasa? Ga ciwon, kowa ya yarda da ciwon, amma ba a son a sha wahala wajen cire shi.
Me yasa?
Shi ne ni ma tambayar da nake yi wa masu jin ciwon. So ko da kuma yanzu misali idan ana kuskure a gwamnatinmu, in dai har ina da damar da zan yi message a karanta, ai babu buƙatar na fito public in ce a gyara kaza ko kuma kaza kuskure ne, wai dan sai public sun yarda cewa ina kaza. A'a.
To ai public ne kuka fito kuka ce a zaɓe su.
Ai
So me yasa ba za ku koma public ɗin ba, ku je ku ba su, ku nuna musu kuskuren da suke yi ba?
Public din ne za su gyara ko shugabannin?
To amma ai ku kuka ce a je a zaɓe su.
Mun tallatawa mu, ai dama mu dama ai is medium muka zama. Mu wakilci shugabanni a gurin public, mu wakilci public a gurin shugabanni. Mu ɗebo bukatun shugabanni mu gaya public, mu ɗebo bukatun public mu gaya wa shugabanni. Yanzu misali yadda idan ina da access da ke, in zan baki shawara sai a program zan ce ki gyara kaza. In ne miki wannan, ba shawara na baki ba, tozarta ki ne. Kamar irin wasu takaddu ne, ko kuma a lokacin wani taro shugaba Buhari yana zaune, Baba Ganduje yana zaune, mai martaba na wannan lokacin, tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi, a wancan lokacin sai ya tashi yake faɗa kuskuren gwamnatin tarayya a wannan lokacin, wanda kuma yana da, idan rubutacce ne, yana da iko tsakaninsa da shugaban ƙasa a wannan lokacin, kawai miƙa mai zai ya karanta shi da shi. So akwai yanayin da idan ka bani shawara zan yadda shawara ce, akwai kuma lokacin da tozarta ni kai.
To ni ina ganin alaƙata da waɗannan gwamnonin da bila da waye da sauransu, zan musu message ne kawai ce guri kaza kuskure ne kaza, a ɗauki mataki a gyara kaza, a gyara kaza, yanayi kaza yayi tsauri, policy kaza kamata shekara 20 ya kamata a bashi, amma an zo da shi a shekara 3, ya kamata a yi prolonging, a ɗan yi abin nan. So in har ina da wannan damar, babu buƙatar sai na zo media na kafa hoto na shugaban ƙasa ko gwamna kaza kuma wani abu nan. Wannan ba shawara na bai ba, tozarta shi ne. So wannan kurakuran namu da ba mu zama 100% za mu iya yin daidai ba a ajizanci, babu buƙatar sai na zo public. Idan na ji complaint ɗin, ni na san hanyoyin da zan bi in je in faɗa. Dalili shine, lokacin gwamnatin shugaba Buhari akwai wata waƙa da na yi cewa sabo da kaza baya hana yanka ta. Na faɗi kurakuran gwamnati a waƙar.
A wancan lokacin.
Eh, sai ya zama na 'yan adawa in sun je kamfen ba sa saka waƙoƙinsu ma. Ko su lokacin current chairman na APC na yanzu na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, idan an saka waƙar, bidiyo yake turo mini. Ba su suka yi ba, mu muka faɗi kuskuren mu da kanmu 'yan gwamnati, kuma su kuma ya zama na cewa ta zama musu abin kamfen. To daga wannan sai na lura cewar ka gaya wa shugaba shawara baya buƙatar sai ka fito publicly. Kai da shi, in dai kana da alaka da shi, ka using other medium ka je ka sanar da shi matsaloli, shine ka ba shi shawara, ba wai ka zo ka tozarta shi ba.
Na gane.
Wannan ba wai mun ce ba za mu iya komai daidai ba, saboda system ɗin da orientation ɗin da al'ummar ƙasar dama ba duk ake akan daidai ba. Saboda yanzu abin da zai baki mamaki, yau da Allah zai baki dama a wata local government ɗin wani sanata ko gwamnan jihar ice zaki zo ki titi, wani saboda kawai yayi rela ta zo gaban gidansa, idan kika zo za a rushe, akan wannan zai tafi ya je yana ta sauke Qur'ani, yana ta tsubbace tsubbace kar a yi aikin. Shi ba ruwansa da buƙatar maƙotansa, a'a, shi tasa kawai. So ƙasar da take da mutane irin waɗannan masu selfish interest, ba za ki iya kowa daidai ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin da albarka.
Wace matsala ta fi damunka a masana'antar Kannywood, saboda kai ma ɗaya daga cikin su ne?
To, in na faɗa za ki iya saka sakasa?
Sosai ma.
Matsalar guda uku ce. Ɗaya, rashin ilimi. Biyu, ba capitals. Uku, babu shugabanci.
To shugabannin da muke da su fa?
Ai, ga fahimtar da ne, duk da ni mawaƙi ne, amma transaction yana haɗa ni da majoritin masu harkar films. Daga actress zuwa producer da sauransu. Ana mutunta ka ne a wannan masana'antar in an ganka kana da farcen susa. Wannan fahimta ta ce, ban sani ba ko na yi daidai ko kuma I was wrong. Be it farcen susa ya haɗa da kana da stardom, ya haɗa da kana da capitals ɗinka. Amma idan kai lacking ɗin waɗannan abubuwan biyu, I'm sorry to say, duk abin da na fahimta fa, ta iya yiwuwa daidai ne, ta iya yiwuwa a'a ba daidai ba ne. So, shugabannin za ka tashi kai magana ko za ka kira taro yau, in a shugabannin in suka kira taro da irin ku, in kuka kira taro da irin mu, nawa ake zuwa?
Nasu?
Tambaya ne. Da shugabannin da muke da su, da masu jari, da ku masu stardom, da mu 'yan tsaka-tsaki 'yan ƙasa, in muka duk gaba ɗayan mu sai aka kira taro, nawa aka fi cika?
To jama'a, za mu je mu dawo, amma kafin nan kaga na ga kai ma ka yi magana sosai. Dole mu je mu ɗan huta, sai kuma ka ɗan samu Rizoli Cafe ka ɗan sha, sai mu dawo.
Hakan yana da kyau.
Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Jadda, za ka iya kai wa former vice president Alhaji Atiku Abubakar waƙa a matsayinka na mawaƙin APC?
Hajiya Hadiza. To, kin san shi kullum dalili ne yake kawo abu ya kasance ko kuma rashin kasancewarsa. Kasancewar mai girma former vice president kuma Wazirin Adamawa, kasancewarsa ya haɗa abubuwa guda uku zuwa huɗu bambanci da ni.
ko kuma wasu mun yi musharaka. Zan cire wanda muka haɗu a iri ɗaya, shine ɗan siyasa ne, shi ɗan siyasa ne, ni ɗan Najeriya, ɗan Najeriya. Kasancewarsa ɗan arewa, basarake, ɗan kasuwa, dalilan za su iya jawowa idan yau waƙar mai girma Wazirin Adamawa ta zo ta ɓangaren sarauta, aikin ga ita ba takararta ake ba. Zan iya masa waƙar da ta shafi sarauta wannan. Za ta iya yiwuwa yau i bani tallan Gotel TV ko kuma Apti ko dai wani abu na business ɗinsa ko Chila Hotel ko whatever na business ɗinsa, wannan zan iya mai waƙa ba da wani ɗan. Amma idan yau buƙata ta haɗa shi da Sa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, to Jadda Garko ba za ma a in ya tsallako titi, zan tsallaka titi na gaba.
To, jama'a, mun gode sosai. Yanzu zan To.
Ina bin ki bashin abu ɗaya. Na faɗi wata gaba guda uku, sai kika ɗauki ɗaya, sai kika rabu da guda biyu. Maganar matsalar Kannywood, ilimi da kuma capitals. So ina son na using wannan damar da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki kuma wanda yake kishin waɗannan matasan da suka baiwa kansu sana'ar yi a wannan matasan masana'antar, wanda idan kika ɗauki a Najeriya babu wani institution da ya haɗa zunzurutun matasa masu kishin kansu, masu son su samar kansu abin yi irin wannan masana'antar, kuma a arewacin Najeriya, kuma arewacin Najeriya da take da masu kuɗin Afirka da masu kuɗin Najeriya, shine Alhaji Aliko Dangote da Abdul Samad Buwa. Sannan kuma take da ministan creative na kirkire-kirkire na abin da ya shafi wannan masana'antar. Ya kamata a ce wannan karan ne da ya zama na cewar potential time da ya kamata mu zama cewar 'yan gata, mun samu gatan da a tarihi wannan masana'antar bata taɓa samu ba. Dalili shine wayancan mutanen suna iya fidda zakka kuma suna baiwa sauran organization na kudancin Najeriya, amma me yasa akushinsu baya sauka a wannan masana'antar?
Me yasa? Idan kuna da amsa, ku rubuta mana a comment section. Idan kuna da dama ku tura musu don su ba mu amsa, ku rubuta a comment section.
Na gode.
Mun gode. Za mu karkata wurin masu kallon mu, idan akwai wanda yake da tambayan da zai yi wa Jadda Garko, bismillah.
Sunana Mu'azu Aminu from Dawakin Kudu Local Government, don Rijiyar Gongon. Ni tambayar da nake so in maka a nan shine, a tattaunawar ku ka ce ba kwa iya fitowa ku faɗi, ku ba da irin shawarwari, ku ba wa shugabanni shawarwari akan wani abu da yake faruwa. To kenan me kenan, wani sako kuke isarwa da gwamnati kenan a cikin waƙoƙinku?
To, ka san shi mutane suna kallon mai mulki ne daga nesa, wasu in ba su kusance shi ba sai su yi tunanin ba maki kalmar da Bahaushe ke cewa kowa sarki ya ɗar masa'a. Mai mulki sanda kake tare da shi kafin ya samu mulki kana da 75% dama na kai control ɗin shi, amma daga lokacin da ya samu power, to waccan 25% ɗin ita take dawowa damar ka, 75% ta zama rashin damar ka. So sai ka iya lallaba, kuma akwai wani sanda a hannunsa a sirrance da idan baka iya bin sa ta inda ya dace ba, to in ya dake ka da wannan sandar, you are no more, kuma abin da kake nema ɗin ba zai samu ba.
To tsoro kenan.
Ba tsoro ba ne. Ai misali, da mai tuka ƙaramin mota da mai tuka babban mota, akwai tsoro a tuka su? To ya danganta da me kake so, ina ka dosa, me hikimarka, shin suna kake buƙata kawai ka yi a ce wani ai ya faɗa, ko kuma a effective performance ɗin kake buƙata, a kautar da matsalar kake buƙata. Idan matsalar kake so a yi wiping ɗinta, a kautar da ita, to za ka zama cewa ka zama silent underground. Cikin dare za ka bi kai ƙwazon da ya kamata kai a samu nasarar. Kuma dama ai a addinance, a matsayin na musulmi, an ce ka ɓoye nema sai ka bayyana samu. Kuma yanzu ni ina cikin irin mutanen da wallahi summa tallahi idan za a yi nasara guda nawa, ban buƙatar sai na zo ina fareti ni na samar da ita ko ina cika baki. Target ɗina shine a yi nasarar, in ga wannan result ɗin, farin cikin a fuskar public.
Ya ishe.
I'm okay. So ya danganta da tunanin kowa dama.
To. Sai wa? Bismillah.
Assalamu alaikum. Ni sunana Sakina Adamu Aliyu. Tambaya ta shine, shin waƙar siyasa kaɗai kake yi ko kana yi irin ta soyayya ko ta biki?
Malama Sakina, ban sani ba ko ɗan gyangyaɗi ya ɗan kama ki ɗazu, amma dai kamar na ba da wannan amsa a cikin shirata, amma dai saboda karramawa da mutunci a mazaunin ki na uwa, a mazaunin mace, kuma kuna da muhimmanci a guna, ina iya yin kowace irin waƙa. Kamar yadda na ji wasu mawaƙa kwanaki sun ce su five menene star ne, to idan ni akwai ƙari ma na tafi 12. Ban ga wani situation da ba zan iya kallasa in yi masa waƙa ba. Babu. Tunda shi kawai aunan nan zance ne, kuma ni ɗalibi ne na mantiq.
Na me?
So mantiq. Duk wani masanin harkar adab da waƙa da iya furta zance a ma'auni, so ya san nace ni ɗalibin mantiki ne, ya san me nake nufi a taƙaice. So babu wani abu da ba zan iya wannan ba. Ina iya ji cewar za a iya cewa murya ta ba daɗi ko kuma babu stardom, amma dai in dai saƙon ake ne buƙata, I think I'm equal to the task.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum. Malam Jaddani, tambaya ta a gare ka. Kasancewarka mawaƙin siyasa kamar yadda ka kira kanka, na ji mai gabatarwa ta tambaye ka, shin wanne shawarwari kuke ba gwamnati dangane da yadda za a magance halin da ake ciki a tafiyar wannan gwamnati? Har kake cewa ku in za ku ba da shawara ba kuna bi ba ne ta hanyar waƙa, domin kuna da wata alaƙa ku da masu mulkin, kukan iya zuwa ku ba su kai tsaye. To zuwa yanzu, musamman tunda ka alaƙanta kanka da cewa kai mawaƙin jam'iyyar APC ne, kuma yanzu APC ce take mulki. So daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu, waɗanne shawarwari ne zaka ce ka ba wannan gwamnati wanda kuma yes, ga aikin su kai kanka ka gani a aikace, sannan jama'a ma idan ka faɗi abin za su ce sun ga wannan abin a aikace? Assalamu alaikum.
Masha Allah. Shawarar da nake iya faɗa wacce ta shafe ka, ka amfane ta, na amfane ta, dukkaninmu nan mun amfane ta, amma ba don mu irinmu na yi ta ba, saboda kamar yadda na faɗa, ni mutumin karkara ne. Kuma na san yawanci yanzu da yawa wasu sun manta. Kafin rantsar da mai girma shugaban ƙasa Sir Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sarkin yaƙin Bargu, dukkaninmu nan ba wanda bai shiga cikin yanayi a harkar cashless policy ba. Ka kaddara daga zuwan mai girma shugaban ƙasa to date ba a janye wannan matsalar ta cashless policy ba. Yaya mutanenmu na karkara suke rayuwa kenan? Ko ya za su rayu? Yana daga cikin abin da ran da na je masa murna, yana daga cikin abubuwa guda uku. Ita ce abun farko cewar in ya zo, abu matakin farko da ya kamata ya fara yi shine cire cashless policy, wanda kuma na tabbatar idan kai abun bata taimake ka ba, to ta taimaki masses da suke rayuwa a ƙauye, wanda na je na kalli ya suke ciki. Sannan shawara ta biyu, hankalina ya koma arzikin arewacin Najeriya, shine noma, wanda mai girma shugaban ƙasa ya yi amfani da gwamnatinsa ya cire kusan haraji na yawancin kayayyakin noma da ake shigowa da su wannan ƙasar. So waɗannan suna daga cikin shawarwari. Akwai waɗanda kuma ni suka shafa ko kuma harkokin siyasa da harkokin mulki wanda ba su faɗi ba.
To mun gode sosai.
Ni ne da godiya sosai.
A ƙara dai ba su shawarar dai. A taimaka a ba da shawara.
Muna yi.
Musamman ta ɓangaren kamar yadda ka ce dai manoman dai. A ɗan taimaka a ba su security inda za su yi mana noman.
Wato harkar security akwai buƙatar
A yi addu'a ko?
Kaɗai.
To jama'a, kamar yadda muke yi a kullum, za mu ba shi sunayen mutane biyu inda zai zaɓa mana mutum ɗaya a ciki. Malam Nuhu Ribadu. Sannan kuma za mu baka Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe.
To, kin san ni Bakano ne, Kuma shi a sunnar Bakano yana amsa tambaya ne da tambaya. Kin hau wannan kan doron doka kafin baki amsa?
A'a. Ni gaskiya ban hau ba, kawai ka zaɓan mana mutum ɗaya, ko ba haka ba, jama'a?
To ai ba cinya ba ka ce kafar baya.
Eh dai, za ka zaɓa dai A'a, ka ɗauki ka yi picking sunan mutum ɗaya a ciki.
Na zaɓe su a me? To shikenan. Kasancewa ta musulmi kuma mutumin arewa da yake da inkiya gaba ɗaya, duk wanda aka gani sunansa malam, na ɗauki Malam Nuhu Ribadu. Tunda sunansa ya fara da malam.
So ka faɗa mana halayyar Malam Nuhu Ribadu guda uku da ka sani.
Malam Nuhu Ribadu, ina son kafin na faɗi waɗannan halayya ukun da kika ce na kwaikwaya da nake kallon sa da su, ina son wani majoratin matasa su zama irin haka. Dalili shine, na farko dai, honest, trust, non-corrupt person, that is Malam Nuhu Ribadu. Dalili shine sensitive gurin da aka bashi yayi aiki a baya da wanda yake kai, in akwai lam'a, guri ne da ba a iya awa 3 ma sai allegation ya fito from every corner. Sannan in terms of cognitive domain ɗin shi, ba me a gaban gifted wanda yake ƙololuwa ƙarshe, that's Malam Nuhu. Dalili shine, kuma I challenge every one of listeners cewar idan akwai lam'a abin da na faɗa ya challenging ɗina. Is only Nigerian da president ya bashi ma'aikata a takarda. Just rubuta masa aka yi EFCC in a sheet of paper, EFCC, just name. Amma ya je ya samar da structure, ya samar da laws, ya samar da building, ya samar da duk wani abu da yau EFCC take. A takarda, just rubutu, kalmomi haruffa guda in one sentence, EFCC. Ba a taɓa ba, babu wani guidance, supporting guidance, babu komai, kawai turin tafi ka mutu. Amma kuma ya samar da institution ɗin kuma ta zama effective daga akan ƙasa take amfana ta yanzu. Aka samar da ma'aikata, duk abubuwan da ake buƙata da yau daga kwakwalwarsa ne. So kin ga, sannan kuma babu mutumin da mu kalli ɗan sanda a ƙasar nan, ba ina challenge ɗinsu ba ne, amma majority idan yanzu aka ce police, wanne image 'yan ƙasa suke kallon sa da shi?
Police is your friend.
Za a ce is your friend, amma suna daga cikin mutanen da 'yan ƙasa suke baiwa 100% trust, ko kuma ana kawo shubuha?
Tambaya ce?
Eh, tambaya ce.
To masu kallo, ku rubuta mana a comment section.
So Malam Nuhu Ribadu is a policeman, and then kuma he was the ever trusted hierarchy person da na sani ni a rayuwata. Sannan Ismail Nuhu Ribadu da na sani is a person da yake straightforward, yana da A, yana da a'a, kuma duk wacce ya kawo a san da ya kawo ta, ba za ka taɓa samun wata hujja a addi kai ko a iskanci, ba za ka samu hujja da za ka kore wannan A ɗin tasa ko A ɗin tasa ba. That's Malam Nuhu da na sani.
Ya ba mu fiye da uku. In muka ci gaba da Jadda zai ba mu fiye da 100. Sabida haka mutane masu kallon mu a gida, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Jadda a yau, kuma mun amfana da maganganun shi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Assalamu alaikum. Ka san idan aka zo nan za ka sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan. To mun gode sosai. Mun gode. Thank you.
Thank you.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Jadda Garko a yau. Kada ku manta, ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana a ƙararrawa, sannan kuma idan akwai ɗan siyasan da kuke so ku gani, ku rubuta shi, ku yi tagging ɗin shi a comment section har sai ya gani ya zo. Sannan su zo su yi mana bayani. 2027 na zuwa.
Dan Allah mu kula. Salamu alaikum.